الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 20 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa, wanda ya rasu a hijira ta 544, shekaru 901 da suka wuce. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsa kuma ya kyauta ƙarshenmu, ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Za mu ci gaba insha Allah mai shafi na 30 zuwa 32. Wannan darasin yana da bayani akan rarrashin annabi, rarrashi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine alfaslu thalith, ƙaramin babi na uku, fi ma warada min khitabihi, game da dalilai da suka zo, shine warada, dalilai da suka zo min khitabihi, maganar Allah iyahu ga annabi Muhammad, mawridal mulatafa, a hanyar rarrashi. Maganar da Allah yake ga annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce da Allah yake yin ta a tsari na rarrashi, wal mabarra, da kuma rashin laifi, shi ake nufi da almabarra. Maganar da Allah yake da annabi Muhammad a cikin Alkur'ani za ka samu yana magana ne da annabi a tsari na rarrashi, a tsari na cewar annabi bai taɓa laifi gare shi ba. Akwai tambaya, shin Allah ya taɓa yin faɗa ga annabi Muhammad? An taɓa samu inda Allah ya yi faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Fahimta ta zo kashi biyu. Fahimta ta farko, babu shakka akwai malaman da suke cewa babu shakka Allah ya taɓa yin faɗa ga annabi Muhammad. Alƙadi Iyad ya ware babi saboda ya nuna Allah subhanahu wa ta'ala bai yi faɗa ga manzon Allah ba, amma bai kawo dalilai na fahimta ta farko ba, sai ya kawo dalilai na fahimta ta biyu. Abin da ke nuna cewar Allah Maɗaukaki ya taɓa yin faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, min zalika qawluhu ta'ala, ya ce fa min zalika, daga cikin dalilai waɗanda suke nuna Allah ya taɓa yin faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai aya ta 43 ta suratu Tauba, inda Allah Maɗaukaki ya ce afallahu anka, Allah Maɗaukaki ya yafe maka, Lima azinta lahum, don me ka musu izini? Wannan ayar ita ce aya da tafi fito da bayani ƙarara wanda ke nuna cewar Allah ya taɓa yin faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani abin da Annabi ya hukunta. Kuma wannan ya auku ne a yaƙin Tabuka, wanda yana da buƙatar bayani. Yaƙin Tabuka shine yaƙi na ƙarshe da manzon Allah ya a rayuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An yi wannan yaƙi a watan Rajab, hijira na da shekara 9, wanda duk malaman sunna sun yarda da haka. Za ka ga sharhinsa a Fathul Bari, a mujallar na 13, shafin 226. Haka nan littafan tarihi kamar Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, farkon mujalladi na 3. Wadhalika ba'da al'auda min hisari Ta'if, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga ƙawanyar da ya yi ma Ta'ifa, bayan Allah ya ba mu Annabi nasara game da yankin Ta'if da watanni 6, aka tafi yaƙin Tabuk, wanda ya zo a littafin tarihi da yawa, kamar Asiratu Nabawiyya fi Daw'il Masadir al-Asliya, shafi na 614. Wannan yaƙi da aka tafi na yaƙin Tabuka, babu shakka yaƙi ne mai tsanani. Dalilinsa saboda Annabi ya tafi da mutane da yawa wanda sun ɗara mutum 10,000, kuma ga tafiyar tana da nisa tsakanin Madina da Tabuk, da ya fi kilomita 520, kilomita 520 a irin tafiya ma ta yanzu ba kamar ta da ba. Saboda haka yasa wannan yaƙin ya samu matsayi a cikin Alkur'ani, ya samu bayani mai tsanani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar. Fa'anal muslimuna fi hadhihi ar-rihla juhudan shaqa. Musulmai da suka tafi wannan yaƙin sun ɗanɗana wahala mai tsananin gaske. Wahalar ta wuce duk inda kake tsammani. Za ka gani a littafan tarihi wanda malamai sun yi ƙoƙarin misilta irin wahalar da aka sha. Yana Arrahiqul Maktum na al-Imam al-Mubarak Furi, kamar shafi na 425, yana cewa hatta kana 18 rajulan ya'taqibuna ba'iran wahida. Gashi babu abin hawa, za a samu mutum 18 suna da raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau an tafi can ya sauka, wani ya hau. Idan an matsa shi ma ya sauka, wani ya hau. Haka na ake tafiya, raƙumi ɗaya ga mutum 18, wanda za ka ga bayanin daban-daban a littafin tarihi, amma babu shakka haka ne. Ga ƙishi mai tsanani saboda tafiyar an yi ta a cikin zafi, ga kuma za a ratsa rairayi. Da ja'alu yanharuna iblahum fa ya'siruna akrashaha. Malamai suka ce har ma raƙuma ake sokewa, sai a ciro tumbin raƙumin saboda akwai ragowar ruwa, sai a sha wannan ruwan. Ta kai ga sahabbai suna cin ganyen itatuwa sai da bakunansu suka ɗaɗe. Wannan ya taho a littafan tarihi daban-daban, kamar misali a littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, yana mujallar na shafi na 597. Al-Imamu Malik rahimahullahu ya ce inna Rasulallahi kharaja fi gazwati Tabuka hina tabati simar. A lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, ‘ya'yan itatuwa sun nuna, wa barada zilal, ga inuwoyi da aka samu na itatuwa. Wa kharaja fi harrin shadidin, gashi lokacin da Annabi ya fita zuwa yaƙin ana tsananin zafi. Wannan shi ake nufi da al'usra allati iftadaha fiha nasu. Wannan shine tsananin da ya tona asirin munafikai. Saboda haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da aka dawo daga yaƙin Tabuka ya yi tukuici ga duk musulmin da ya tafi wannan yaƙi. Wannan tukuici an haɗa Annabi da almuhajiruna da al'ansar a aya guda. Allah ya ce ya gafarta musu. Wannan ayar ita ce aya mafi girma wanda take nuna darajar sahabban manzon Allah, saboda ita wannan ayar babu sharaɗi a cikinta.
Ita ce aya ta 117 ta Suratu Tauba. Allah Maɗaukaki ya ce, laqad taballahu alan nabiyyi, Allah ya yafe ma annabi Muhammad, wal muhajirina, Allah ya yafe ma waɗanda suka yi hijira, wal ansari, Allah ya yafe wa musulman Madina. Suwaye? Allazina taba'uhu, waɗanda suka bi annabi Muhammad fi sa'atil usra, a lokaci mai tsanani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kharajan nasu ilaiha fi jahdin wa harrin wa rihla wa uryin wa afa'in. Sun tafi wannan yaƙi ga zafi, ga da yawa ba su ma da takalma, ga shi babu abin hawa, ga yunwa, ga kishi. Sai Allah ya dunkula wahalar da suka sha a cikin kalma guda, ya ce fi sa'atil usra, a lokaci mai tsanani. Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhu, baya ga cewar zukatar wani sashi daga cikinsu ya kusa ya karkata, sun mataba alaihim, sai Allah ya yafe musu. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle Allah mai tausayi ne ga sahabban manzon Allah, Allah mai jin kai ne gare su. Wannan ita ce aya da tafi tsarkake sahabban annabi Muhammad, saboda ita wannan ayar babu sharaɗi a cikinta. Allah ya ce ya yafe, bai ce ga wani sharaɗi ba. Laqad taballahu ala nabi, da kalmar da ya fara kenan, kuma ita ce ya kare da ita, thumma taba alaihim. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar, a ƙarshe fa ya ce summa taba alaihim. Kaga bayan wancan tuban fa Allah ya ce sannan ya yafe. Ya faɗa da farko, a ƙarshe ce ya yafe, ya sake maimaitawa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, idan ka dubi littafin Zadul Ma'ad, wanda yana mujallar na 3 shafi na 461, ya ce kanat fi zamani usratin minan nasi, babu shakka an tafi yaƙin Tabuk a lokacin da mutane suke cikin tsanani, wa jadbin minal biladi, ƙasa tana cikin wato wahala wanda ana buƙatar abinci, wa hina tabati simar, gonaki kuma waɗanda suke da gonaki itatuwa, ‘ya'yan itatuwan sun nuna. To a daidai irin wannan lokaci, wannasu yuhibbuna al-maqam, wannasu yuhibbuna al-muqam fi thimarihim wa zilalihim. Mutane sukan so a ce sun zauna a cikin gonakinsu da inuwa ana hutawa, saboda lokacin zafi ne. Yakrahuna shukhusahum ala tilkal hal, mutane ba su san abin da zai fitar da su zafin rana. Wa kana rasulullah, shi annabi tsawon rayuwarsa idan zai tafi yaƙi, ƙallama ya kharuju fi gazwatin illa kanna anha. Idan annabi zai yi gabas, idan za a tafi yaƙi sai ce yamma za mu yi, saboda shi yaƙi ɗan yaudara ne. Amma illa ma kana min gazwati Tabuk, da aka zo yaƙin Tabuka manzon Allah bai ɓoye ba, ya gaya ma duniya za mu tafi Tabuka saboda kowa ya san wahalar da take gabanmu. Libu'di shuqqati wa shiddati zamani, ga nisan guri, ga tsananin yanayin tafiyar da za a fuskanta. Idan ka dubi littafan tafsiri haka za ka ga malaman tafsiri duka sun kawo misalai na wahalar da sahabban manzon Allah suka fuskanta a wannan tafiya. Kamar misali Ibn Ashur a littafin At-Tahrir wa Tanwir ya ce a daidai wannan lokaci ista'adhana fariqun minal munafiqin annabi, sai ga munafikai suna zuwa ga annabi Muhammad. Munafikai an yatakhallafu anil ghazwa, ya Rasulullah, ina da uzuri, amin haƙuri, ba zan samu tafiya yaƙin nan ba. Munafikai da yawa ya ƙirga su, akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai Aljaddu bin Qaisin, akwai Rifa'atu bin Tabut, wa kanu 39, mutum 39, mutum 39 munafikai. Wannan ya taho wa tazaru bi a'zarin kaziba, kowa ya zo zai bayyana uzurinsa na ƙarya. Ya Rasulullahi, ai gidana ba lafiya, ai haƙuri, ko ba ni da abinci. Wa azinan nabi, shi ko sai annabi in ka zo ka ce ina da uzuri, sai annabi ya ce babu laifi. Manzo Allah sai ya ƙyale su, bai taba tuhumar kowa ba. Limanista adanahu, me yasa? Hamlan linnasi ala sidqi. Idan annabi yana tuhumar mutane, to ƙarshen ta za a wayi gari yana zargin su.
Kuma ba zai ƙarfafa wa mai gaskiya ya yi gaskiyarsa ba. Saboda haka yasa idan ka kawo uzurin, sai manzon Allah ya ce je ka, an yadda. Idh kana zahiru halihimul iman. Saboda me? Ba za ka bambanta munafiki da mumini ba. Babu mai iya bambanta su sai Allah da ya san zukatan bayi. Saboda haka yasa idan annabi ya ƙi yadda da maganar su, to zargi zai shiga tsakanin musulmai akan imanin mutane, sai a riƙa tuhumar imanin mutum ko da ba munafiki ba ne. Wa ilman bi anna al-mu'tazirina idza ulji'u ila al-khuruj la yughnuna shay'an. Kuma annabi ya sani idan ma munafikan sun tafi yaƙin, ba za su tsina na komai ba ban da sharri. Annabi ya sani. Ta ina ya sani? Saboda shi da kansa Allah ya faɗa a Suratu Tauba aya ta 47. Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Da dai munafikan sun fita kun tafi yaƙin da su, ba za su ƙara komai gare ku ba face barna. Shine alfasadu, shine khabalan. Wala awba'u khilalakum yabghunakum alfitna. Kuma tafiyar ma da za a yi, za su yi ta ƙoƙari shigar da annamimanci a tsakaninku. Ƙarshen ta kafin ku je ku dawo, faɗa sai ya kaure a tsakaninku. Munafikan za su ringa shigar da gulma da zunɗe. Sai Allah ya ce wa fikum sama'una lahu, sannan akwai waɗanda ke jin maganar su daga cikin ku musulman, akwai waɗanda ke jin maganar munafikan. Wallahu alimun bil zalimin, Allah ya san azzalumai. To kaga Allah ya faɗa da kansa, ya ce inda ma munafikan sun fita ba za su tsina na komai ba face barna. To sai to tun da kenan fitar su ma ba ta da amfani, idan mutum ya zo ya ce ya Rasulallah, ina da uzuri, sai annabi ya ce je ka, an yadda. Ai kaga dama an huta, domin in ka fito ma fitina ce. To amma duk da haka Ibnu Ashur ya ce fa'ataballahu nabiyahu, sai Allah ya yi faɗa ga Annabi Muhammad fi an azina lahum, don me ya musu izini? Li'annahu law lam ya'zan lahum laqa'adu. Shi Allah yana cewa ai ko da baka musu izinin ba, ba za su fitan ba. Ko da baka musu izinin ba, ba za su fita ba. Fa yakunu zalika dalilan lin nabiyyi ala nifaqihim. Kaga kenan in annabi, idan mutum ya taho ce ya Rasulullah, ina uzuri, sai annabi ya ce ba mu yadda ba. Da aka fita sai aka ga bai fita ba, kaga an gane munafiki ne. Shine abin da Allah yake cewa. Kaga daga nan sai a gane ala nifaqihim wa kazbihim fi da'wal iman. Za a gane waɗannan da suke cewa su muminai ne, ashe makaryata ne. Da dai annabi bai musu izini ba, ba za ma su fita ɗin ba. In ba su fita ba kuma asirinsu zai tonu, duniya za ta gane imaninsu na ƙarya ne. A aya ta 44 zuwa aya ta 45, Allah Maɗaukaki ya ce la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Waɗanda suka yi imani da Allah, waɗanda suka yi imani da ranar ƙarshe, ba sa neman izininka akan ba za su tafi yaƙin nan ba. An yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Allah masanin masu kiyaye shi ne. Sai Allah ya ce inna ma yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billah. Duk waɗanda suke zuwa neman izininka ɗin nan mutane ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wal yawmil akhiri, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Wartabat qulubuhum, zukatansu suna kokonto, fahum fi raibihim yataraddadun. Saboda haka suna kai kawo ga wannan waswasi da ke zukatansu. To kaga Ibnu Ashur ya tabbatar Allah ya yi faɗa ga Annabi Muhammad. Wannan shine abin da akasari malaman tafsiri suka ɗauka. Wannan ita ce fahimta ta farko. Akasarin malaman tafsiri suna ɗaukan Allah ya yi faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi tafsirin Abu Ja'far al-Imam Tabari, tafsirin Tabari, Jami'ul Bayan, ya ce wa hadha attabullah ta'ala dhikruhu ataba bihi nabiyahu. Ya ce babu shakka wannan faɗa ce Allah ya yi ma Annabi Muhammad. Allah ya yi faɗa ga annabi akan me? Fi iznihi, saboda annabi ya yi izini liman adina lahu fi takhallufi anhu. Wanda ya taho ya nemi izini, sai annabi ya bashi izini akan cewar ya zauna kare tafi yaƙi. Hina shakasa ila Tabuka li gazwatir Rum, ya'ni min al munafiqin. Waɗannan munafikai da suka yi ta zuwa suna neman annabi ya musu izini.
Kaga wannan ya nuna cewar fada ce Allah ya yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan al-Imam Ahmad ibn Ali al-Jassas, shi ma yana cikin masana al-Qur'ani, akwai littafinsa al-Fusul fil Usul, a juz'i na shafi na 242, ya ce faqad kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi amri al-hurubi ahyanan min ghairi mushawara. Allah ya ma annabi izini idan al'amarin yaƙi ya taso, annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ya jira umarnin Allah ba, yana iya hukunta abin da ya ga ya dace. Wala farqa bainal ijtihadi fi amri al-hurubi wa bainahu fi hawadis al-ahkami, wanda bai bambanta ba abin da ya shafi shari'a. Ko da Allah bai saukar da hukunci ba, annabi yana amfani da fahimtarsa, shi ake nufi da al-ijtihad. Annabi sai amfani da fahimtarsa sai hukunta al'amari. Wa mimma fa'alahu fi galibi ra'ayi. Saboda haka yasa a lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka ɗin nan, lokacin da za a tafi, wannan in ya zo ya ce ina da uzuri, sai annabi ya ce je ka, bai jira saukar aya ba. Al-imam al-Jassas ya ce fa anzalallahu ta'ala mu'atabatahu, sai Allah ya saukar da aya yana faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai Allah ya ce afallahu anka, Allah ya yafe maka, lima azinta lahum, don me ka musu izini. Kaga wannan faɗa ce Allah yake ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-imam tabari ya ce abin da Allah yake nufi da afallahu anka, ya Muhammad, ma kana minka fi iznika li ha'ula'il munafiqin. Wato Allah yana cewa ya kai Muhammad, meye hikimar da ta sa waɗannan munafikai alladhina sta'adhanuka fi tarkil khuruj ma'ak, waɗanda suka zo suna neman izininka ba za su fita yaƙi ba, sai ka ce kar su fita, meye hikimarka? Allah yake tambayan manzonsa. Wa fi takhallufi anka min qabli an ta'lama sidqahu min kazbihi, kafin ka jira bayyanar gaskiyarsa da kuma ƙaryarsa, sai Allah ya ce lima azinta lahum, don me ka musu izini? Ma'anata li ayyi shay'in azinta lahum, me hikimar da ta sa kai wa munafikan nan izini? To sai Allah ya bayyana abin da ya sa shi ya faɗi haka. Allah ya ce hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, ai da ka jira masu gaskiya za su bayyana gare ka, wa ta'lamal kazibin, kuma da za ka san maƙaryata. Kaga kenan da annabi ya jira bai musu izinin ba, su da kansu ba za su fita ba. In ba su fita ba, kaga masu gaskiya, maƙaryata za su bayyana. Ya kulu, sai Allah ya ce ma kana yan bage laka an ta'zana lahu, wato ma'anar ita ce bai kamata a ce ka musu izini ba, fi takallufi anka iz qalu laka law istata'na la kharajna ma'aka hatta ta'rifa man lahu al-uzr minhum fi takhallufihi wa man la uzr lahu minhum. Idan da ka jira da zaka gane mai gaskiya da makareci. Fa yakunu iznuka liman adinta lahu minhum ala ilmin minka bi udhrihi wa ta'lamu min al-kazibi minhum mutakhallif nifaqan wa shakkan fi dinillah. Zaka gane mutumin da dama munafinci ne ya sa shi, wato ya nemi uzurin wajen annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba zai samu damar fita ba. Haka nan a littafin al-ihkam fi usul al-ahkam na al-imam al-Amadi, ina cikin masana usulul fiqh, a juz'i na 4 shafi na 216, ya ce wa zalika yadullu ala khat'ihi, wanda ya nuna akasarin malaman fiqhu abin da suka ɗauka kenan. Wannan ya nuna cewar abin da aya take mana ishara, annabi ya yi kuskure da ya yi ma munafikai izini, in ji al-imam al-Amadi. Wa zalika yadullu ala khati'ihi fi iznihi lahum. Kuma wannan yana da asali tun daga tabi'ai, domin akwai fahimtar Qatada bin Di'ama, shi ma ya tabbatar da haka, cewar Allah ya yi faɗa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba malaman baya ba ne suke da wannan fahimtar, hatta daga tabi'ai. Al-imamu Qatada bin Di'ama ya ce atabahu kama tasma'un, tabi'i ne, ya ce babu shakka Allah ya yi faɗa ga annabi kamar yanda kuka ji. Summa anzalallahu fi suratul nuri. To amma daga baya Allah ya saukar da wata aya a Suratun Nur, aya ta 62, farakhasa lahu fi an ya'dhana lahum in sha'a. Daga baya sai Allah ya saukar da aya ya ce to duk wanda ya nemi izini an baka dama kai mar izini. Shine fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'nihim fa'dhan liman shi'ta minhum. In sun nemi izininka saboda wani sha'ani, kana da damar kai ma wanda ka so izini. Faja'alahu Allahu rukhsa fi zalika min zalika. Saboda haka sai ya zama Allah ya saukar da sauƙi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma Qatada bin Di'ama ne kadai ba, akwai Ata'u bin Abi Muslim al-Khurasani, wanda duk waɗannan malaman farko ne, Allah madaukake musu rahama. To kar ka ɗauka kamar shi Alƙur'ani wasu ayoyinsa suna karo da juna, wanda yana daga cikin dalilin da yasa Muhammadu Aminu Shinkiti ya rubuta littafin da ake kira Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatil Kitab. Ya rubuta littafi ne saboda ya warware mushkila ta wajen fahimtar ayoyin Alƙur'ani. In ka dubi shafi na 224, rubbama fa'ala min al-masail min ghairi wahyin fi khususihi. Don an riga an ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana ta son rai. Saboda ka duk abin da annabi ya hukunta wahayi ne daga Allah. To idan ya tabbata wahayi ne daga Allah, ya za a ce kuma ga hukunci da annabi ya yi sai aka samu Allah ya marfaɗa a kai? Sai ya ce babu shakka akwai wahayi da ke zuwa kai tsaye daga Allah ga Annabi Muhammad, sannan kuma akwai tsarin sa wanda Allah ya ɗora a kan wahayi har yanzu. Saboda haka in manzon Allah zai yi magana, idan annabi zai magana, kowace magana tana kasancewa ne wahayu min Allah, la bi hawan wala bi kazmin wala iftira'in. Babu son rai, babu ƙarya a maganar manzon Allah. Amma maganar da ke tabbata daga bakin annabi iri biyu ne. Akwai maganar da Allah ya aiko ta kai tsaye, sannan akwai maganar da shi kuma zai yi da kansa. To maganar da annabi zai yi da kansa magana ce da dama Allah ya daidaita ta, babu kuskure. Saboda haka ita ma tana kan tsarin wahayi. Maganar da ta zo daga Allah a dunkule, kaga wannan maganar ba ta annabi ba ce, ta Allah ce. Wannan saƙo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya zama annabi ya hukunta tunaninsa kafin saƙo ya zo daga Allah. To hukuncin da shi kansa manzon Allah ya babu kuskure, saboda dama Allah ya ɗora rayuwarsa akan daidai. Allah ya ɗora rayuwarsa akan daidai. To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nuna masa wannan hukuncin da ya yi ba shi ne mafi dacewa ba. To babu shakka wannan fahimta guda ce, wanda ita ce fahimtar akasarin malaman tafsiri idan kana karantawa, musamman fassarar ita wannan aya da muka karanta, aya ta 43 ta Suratu Tauba, zaka ga malamai suna cewa Allah ya yi faɗa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai fahimta ta biyu, cewar Allah maɗaukaki afallahu anka. Malaman sunna suka ce wannan magana da Allah Maɗaukaki ya faɗa ma annabi baya nuna cewar annabi ya yi kuskure, kuma wannan ita ce fahimta mafi inganci. Allah ya ce afallahu anka. Wannan kalma da annabi ya ce Allah ya yafe maka, kar ka ɗauka wannan kalma ta afa tana ma'anar gafara. Da gafara da afa ba ɗaya ba ne. Idan aka ce gafarallahu, ana nufin satara wa tarkul mu'akhaza, Allah ya yafe laifin da kai, ya rufe laifin, ba haka ba ne. Idan Allah ya ce afallahu anka, wato Allah ya maka izini, shine ma'anar afallahu anka. Saboda haka yasa ita larabci, kalma yaren larabci yana da faɗi, in ba ka yi nazarinsa ba sai ka yi kuskure nan take. Yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da larabci a wancan zamani, kalmar al'afu yanda malamai suke magana, larabawa suke magana da ita, ba ta ɗaukan an yi laifi, ba ta ɗaukan an yi laifi. Don akwai misali ma da hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad afautu an sadaqatil khayli war raqiqi, qad afautu an sadaqatil khayli war raqiqi, na yi izini a bar ba da zakka game da dawakai da bayi.
Kaga sai ya kawo kalmar qad afautu, ba ma'anar na yafe ba ne. Idan ka ce na yafe, an yi laifi ne. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya yi izini game da zakata dawakai da kuma bayi. Kaga yana gwada cewar in kana da dawakai, kana da bayi, kar ka fita zakkansu. Ai ba wai baka fitar ba ne aka ce ka yi laifi sai a ce an yafe, an hana ka ne ma ka fitar ɗin. Saboda haka yasa kalmar afa a nan tana ɗaukan ma'anar Allah ya ba ma annabi izini, wanda hadisin yana Sahihu Abi Dawud, shine hadisi na 1574. To shine za mu ci gaba da karatu daga nan. Wannan ita ce fahimtar da Alqadi Iyad ya rinjayar, kaga bai kawo fahimta ta farko ba. Alqadi Iyad ya ce, qala Abu Muhammad Makki, Abu Muhammad Makki bin Abi Talib Alqairawani, sunansa kenan, Abu Muhammad Makki bin Abi Talib, Makki bin Abi Talib Alqairawani. Idan ka san littafin Risala da muke karantawa, Risala ta Ibnu Abi Zaidin Alqairawani, to almajirinsa shine Abu Muhammad Makki bin Abi Talib, wanda ya rubuta Risala, shi ya koya, shi ya karantar da shi. Dukkan su malamai ne da suka shahara a duniya. Shi kansa wannan rabuwansa da duniya a yau shekara 1008, ba ma malaminsa wanda ya rubuta Risala ɗin ba, Allah ya musu rahama. Ba shakka babban malami ne shi wannan malamin, masanin Alkur'ani ne, mutumin Kairawan. Kairawan tana Tunisia, ta taɓa zama birnin musulunci na shekaru masu ɗimbin yawa, ta samar da malamai masu yawan gaske. To sai ya ce wannan magana da Allah ya faɗa ma annabi, ƙila haza iftitahu kalamin, wannan buɗe magana ce, ba wai rufe magana ba. Domin idan ka ce an yafe maka, rufe magana ne. Allah ya sa mun gane. Idan aka ce an yafe maka, ai kayi laifi ne. Saboda haka yanzu a ce je ka an yafe, kaga an rufe magana kenan. To amma a Larabci, afallahu an ka buɗe magana ne, ba rufewa ba. Wato cewa an maka izini, kaga za a fara magana kenan. Amma idan aka ce an yafe maka, ana rufe magana ce. Shine malamin ya ce wannan buɗe magana ne ba rufewa ba. Bi manzilati, wannan magana tana daidai da Balarabe ya ce maka aslahakallahu, Allah ya shirya al'amarinka, a'azzakallahu, Allah ya ɗaukaka al'amarinka. Kaga farkon magana ce. Kuma za ka yi magana da mutum sai ka ce aslahakallahu, za ka fara magana da shi. Kaga kenan kana so ka ja hankalinsa, ka masa addu'a mai kyau, za ka ja hankalinsa akan wani abu, shine sai ka kawo wata magana a farko. Kamar kai ne za ka yi magana da malami sai ka ce akaramakallahu, ai kaga buɗe magana ce, Allah ya daraja ka malam. To wannan maganar da Allah ya yi da Annabi Muhammad, afallahu an ka buɗe magana ne ba rufewa ba. Wato cewa an maka izini, kaga za a fara magana kenan. Amma idan aka ce an yafe maka, ana rufe magana ce. Shine malamin ya ce wannan buɗe magana ne ba rufewa ba. Bi manzilati, wannan magana tana daidai da Balarabe ya ce maka aslahakallahu, Allah ya shirya al'amarinka, a'azzakallahu, Allah ya ɗaukaka al'amarinka. Kaga farkon magana ce. Kuma za ka yi magana da mutum sai ka ce aslahakallahu, za ka fara magana da shi. Kaga kenan kana so ka ja hankalinsa, ka masa addu'a mai kyau, za ka ja hankalinsa akan wani abu, shine sai ka kawo wata magana a farko. Kamar kai ne za ka yi magana da malami sai ka ce akaramakallahu, ai kaga buɗe magana ce, Allah ya daraja ka malam. To wannan maganar da Allah ya yi da Annabi Muhammad, afallahu anka, buɗe magana ne, buɗe magana ne na girmamawa ga manzon Allah. Wato Allah yana cewa an maka izini. To sannan sai ya tambayi annabi lima azinta minhum. Kaga da ya ce an maka izini, annabi hankalinsa zai kwanta ai. Sai aka ce to don me ka musu izini? Saboda haka Allah ya faɗi maganan ne don rarrashi ga manzon Allah. Wa qala Aunu bin Abdullah, sai Alqadi Iyad ya ce haka nan Aunu bin Abdullah Al-Hudhali Aunu bin Abdullahi al-Hudhali tabi'i ne, tabi'i ne, yayi karatu wajen sahabban manzon Allah. Sai ya ce akhbarahu bil afwi, ka ɗauka ɗin ma a matsayin yafewa, ka ɗauka a matsayin yafewar. Mu ɗauki fahimta ta farko akan cewa annabi ya yi laifi, Allah yake masa faɗa. Misali, ka dubi tsarin maganar da Allah ya yi da annabi Muhammad, sai Allah ya fara cewa an yafe maka qabla an yukhbirahu bizambi, kafin ya bashi labarin laifin. Kaga nan ma ya gwada darajar manzon Allah. Sai da aka ce an yafe maka, sannan sai aka ce to don me ka ba su izini? Kaga sai da aka ce an yafe kafin a bayyana laifin. Wannan bayanin na shi wannan tabi'i Aunu bin Abdullahi al-Hudhali zaka gani a kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana kitabu Zikri Rahmatillah a mujallar na 8 shafi na 105. Ya zo da lafuzza daban-daban, ya zo da wani lafazi. Aunu bin Abdullahi ya ce budi bil afwi qabla zambi, an fara da bayyana yafewa kafin a bayyana laifin. To abin da za mu lura shine shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan muka ɗauki wancan fahimta ta farko akan cewar yana iya kuskure, wannan alkhata'u fil ijtihadi, yana iya kuskure ta sashin ijtihadi, ta sashin abin da Allah ya riga ya masa izini. Akwai hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda. Ummu Salama ta ce akwai ranar da manzon Allah yake ce masahabbai, wa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai, wa innakum taktasimuna ilayya, ku ko kuna kawo ƙararraki gare ni, kuna zuwa da ƙara daban-daban, wa la'alla ba'dakum an yakuna alhanu bi hujjatihi min ba'd, ba mamaki idan kun zo da wata ƙara ya kasance wani ya fi wani iya magana, fa aqdi lahu ala nahwi ma asma'u minhu, saboda iya maganarsa sai in hukunta al'amarin da ba nashi ba in bashi. Sai manzon Allah ya ce faman qadaitu lahu bi shay'in min haqqin, duk wanda na hukunta hakkin wani min akhihi shay'an na bashi saboda ya iya magana, fala ya akhudhu minhu shay'an, kar ya yadda ya karɓa, fa inna ma aqta'u lahu qita'atan minan nari, saboda ko wani yankin wuta nake bashi. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewar yana aiki da zahiri idan umarnin Allah bai zo gare shi ba. Saboda haka idan mutane suka kawo ƙara gaban manzon Allah, shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambayan Allah waye mai gaskiya, a'a, yana aiki da shari'a, zai yi aiki da fahimtarsa, ya yi aiki da zahiri. Idan ka iya magana da ƙarerake ka zo ka gaya wa manzon Allah, matuƙar ba Allah ne ya sanar da annabi ba, annabi zai magana, zai aiki ne da zahiri. Shine annabi yake cewa to idan na hukunta hakkin wani na baka, kai ka san kai makaryaci ne, saboda iya magana ya sa na baka, ya ce to kar ka yadda ka karɓa, domin ko wani yankin wuta ne, ko da ni na hukunta a wurin Allah zalunci ne. Kaga ya gwada cewa ashe annabi yana yin al-ijtihadu, wanda shine abin da al-Imam Shatibi yake faɗa a littafin al-Muwafaqat, yana mujallal na 2 shafi na 128. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu mau'izatul Imam lil khusum, da kuma Sahihu Muslim, babu hukum bil zahiri wal lahn bil hujja. Mu ci gaba. Sai ya ce hakas Samarkandi an ba'dihim. Al-Imam Samarkandi ya ba da labari game da wani daga cikin malamai, yana fassarawa anna ma'anahu, ya ce ma'anar wannan aya ta 43 ta Suratu Tauba shine afakallahu ya salimal qalbi, Allah ya yafe maka ya mai kubutacciyar zuciya, lima azinta lahum, don mai ka musu izini. Ƙala sai ya ce walau ba da annabiyu, haka ne ya ce walau ba da annabiya, da ya fara ma annabi, da Allah ya fara magana da annabi bi ƙaulihi, da dai Allah ya ce ma annabi lima azinta lahum, don me ka musu izini, ya zama wannan ita ce farko. Sai ya ce lakhifa alaihi, da an ji tsoro an yanshakka qalbuhu, zuciyar annabi za ta fashe, min haibati hadal kalami, saboda firgitar wannan magana. Da Allah ya fara tuhumar annabi Bai fara da wannan kalmar afallahu anka ba, saboda ƙarfin imani da ke zuciyar manzon Allah. Idan Allah ya ce don me ka musu izini, da zuciyar manzon Allah ta fashe. Lakin Allah ta'ala bi rahmatihi, sai dai shi Allah saboda rahamar shi, akhbarahu, sai ya ba mu annabi labari bil afwi, cewa ya yafe, qabla hatta sakana qalbuhu, har sai da zuciyarsa ta nutsu. Idan aka ce an yafe maka ya Rasulallah, kaga annabi zai ji daɗi. Yana jin daɗi sai a jeho tambaya, don me kai izini? Kaga zuciyar ba za ta samu matsala ba. Sai aka ce lima azinta lahum bit takhallufi, don me ka musu izini har suka zauna a baya, hatta ya tabayyana laka sadiqu fi uzrihi min al-kazib. Ai da ka jira, mai gaskiya game da uzurinsa zai bayyana gare ka daga makareci. To shine sai Alqadi Iyad ya ce wa fi hada, babu shakka wannan guri min azimi manzilatihi, yana nuna girman matsayin Annabi Muhammad inda Allahi, a wurin Allah, ma la yakhfa ala zi lubbin, wanda baya buya ga mai hankali. Wato Alqadi Iyad ya ce wannan gurin kurum in kai tunani ka san darajar manzon Allah ta ɗara ta kowa, babu ko shakka, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya faɗa ga Annabi Muhammad sai ta hanyar rarrashi. Wa min ikramihi iyahu, yana daga darajawar da Allah ya ma annabi, wa birrihi bihi, yana daga kirki da Allah ya wa Annabi Muhammad, ma yanqati duna ma'rifati gayatihi, wanda niyatul qalbi yake cewa idan kana son ka sani zuciyar da ta hada, wato zuciya, jijiyar da ta hada zuciya shine niyatul qalbi. Idan aka ce niyatul qalb, ana nufin irqun muttasilun bil qalbi, jijiyar da ta hada ko ina da ainihin zuciya, jijiyar da ta hada ko ina da zuciyar dan adam. Yace wannan jijiyar tana katsewa ba tare da ka iya cimma sanin yawan kirki da girmamawan da Allah ya wa Annabi Muhammad ba. Wato yana nufin babu ɗan adam da zai iya tabbatar maka yawan darajar da Allah ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kasance Allah Maɗaukaki bai yi faɗa ga annabi ba sai dai ta hanyar rarrashi, wanda banda manzon Allah babu wanda ya samu wannan in ka dubi Alƙur'ani. Mu ci gaba, ya ce ƙala Niftawaihi. Wannan malami ana kiransa Ibrahim bin Muhammad Al'ataki, amma ya fi shahara da Niftawaihi. Akwai littafin da ya rubuta ana kiransa Garibul Qur'an. Ya rasu a hijira ta 323, shekararsa 1122 rabuwansa da duniya, 1222. Yana daga cikin waɗanda suka fara rubuta littafai da suka fassara Alƙur'ani. Saboda haka littafinsa Garibul Qur'an littafi ne muhimmi. A cikin littafin yake wannan bayanin wanda Alƙadi Iyadu ya ɗauko. Ya ce zahaba nasun, akwai mutanen da suka tafi akan fahimta ila annan nabiyya mu'atabun bi hadhihi al-aya. Akwai malaman da suka tafi akan fahimta cewa ai Allah ya yi faɗa ga annabi ne a wannan ayar. Wannan ayar wato Allah ya yi faɗa ne ga annabi. Idan aka ce afallahu anka, Allah ya yafe maka. Idan aka ce an ya yafe wa mutum, ai kaga yayi laifi ne. Sai aka ce lima azinta lahum, don me ka musu izini? Zahiri yana gwada cewar Allah ya yi faɗa ga Annabi Muhammad. Shine malamin nan Niftawaihi a littafin nasa Garibul Qur'an ya ce wa hashahu, Allah ya tsarkake manzo min zalika. Kaga shi da kansa ya nuna ba faɗa ake wa manzon Allah ba. Wannan gurin ba faɗa ce ake wa annabi ba, bal kana mukhayyaran, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi zaɓi ne. Falamma azina lahum, a lokacin da ya musu izini, a'lamahu Allah ta'ala, sai Allah ya sanar da shi annahu law lam ya'zal lahum, ko da bai musu izinin ba, laqa'adu li nifaqihim, da za su zauna saboda munafincinsu, ba za su fita zuwa yaƙin ba.
Wa annahu la haraja alaihi, amma ba shi da laifi fil izni lahum, game da izinin da ya musu. Kaga Alqadi Iyad ya taho da wancan fahimta ta farko da muka fara kawowa. Yana nuna kamar yadda shi wannan malami Niftawaihi yake faɗa, akwai malamai da yawa kuma su ne akasarin malaman tafsiri, domin idan ka dubi tafsirin wannan aya, duk littafan tafsiri zaka ga babu shakka malamai da yawa suna tabbatar da cewa ai faɗa ce Allah yake wa Annabi Muhammad. Shine Niftawaihi yake cewa wannan kuskure ne, ba faɗa bane Allah ya yi wa Annabi da ya ce masa afallahu anka, ma'anarta Allah ya maka izini, ba ma'anar Allah ya yafe maka bane. Mu ci gaba. Ya ce ƙalal faqihu, to nan ya dawo, wato mai rubuta littafin ya dawo ga maganar Alqadi Iyad. Ya ce ƙalal faqihu alqadi, yana nufin Alqadi Iyad shi kansa, masani alqadi kuma alƙali, wato shine al-Iyad mai littafin nan, waffaqahu Allah, Allah ya daidaita shi akan gaskiya. Yace yajibu alal muslim, wajibi ne ga musulmi, al-mujahid, mai dagewa, wajibi ne ga musulmi mai dagewa nafsahu maransa, arra'idu bizmami shari'a, wanda yake tafiya. Idan aka ce arra'idu ana nufin almumirru alladhi yata'aqqal, wanda yake tafiya mai hankali, ya kasance yana tafiya ne akan linzamin shari'a wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Bizimami shari'a, wato ya kasance yana tare da linzami na shari'a. Idan aka ce linzamin shari'a, ana nufin duk rayuwarka ta kasance akwai linzami, shari'a take janka. Shine sai ya bayyana yake cewa khuluquhu, ya zamanto ɗabi'unka, duk ɗabi'un da zaka kasance kana yi, waɗannan ɗabi'u an ya ta'addaba bi adabil Qur'an, ya kasance tarbiyyarka ita ce tarbiyya ta Alƙur'ani, fi qawlihi wa fi'lihi, maganarka, aikinka, mu'atatihi wa muhawaratihi, ka bayarwanka, maganarka, muhawara da kake, duk abin da kake ya kamata a ce wato shari'a ita ke gudanar da shi. Sai ce fahuwa unsur, asali shari'a ita ce asali, don kalma ta al'unsur ma'ananta al'aslu. Shari'a ita ce asali al-ma'arif na dukkan ilimi al-haƙiƙiya na asali. Idan kana neman ilimi na haƙiƙa, to asalinsa yana ga shari'ar Allah. Wa rawdatul adabid diniya, kuma shari'a ita ce tarbiyya da take ba da ladubba na addini, wa duniyawiyya, hakanan kuma ladubba na zaman duniya kanta. Saboda haka in mutum ya riko da shari'ar musulunci, duniyarsa za ta yi daɗi, haka ma lahira. Allah ka samu iya. Ya ce to a nan tunda ya ja hankalinmu mu riƙa mai da kanmu, mu riƙa aiki da shari'a, sai ce wani ilimi muke samu a nan? Alƙadi Iyad wale ta'ammal hadhihi mulatafa, ya kamata musulmi ya lura da wannan rarrashin al'ajiba, rarrashi mai ban mamaki wanda Allah yake wa Annabi Muhammad. Shi ne yasa ya ce fi su'ali min rabbil arbabi, tambaya ce daga Allah mai renon, wato abubuwan reno su ne halittu gaba ɗaya. Almun'imu alal kulli, Allah da ya ni'imta kowa, almustagni anil jami'i, Allah da ya wadatu baya buƙatar kowa. Wa yastathiru ma fiha min alfawaidi, wanda in ka duba zaka tasirantu da fa'idoji, hatta in ka dubi tsarin yadda Allah yake magana da Annabi Muhammad a cikin Alkur'ani, nan ma za ka ciro ladabi. Me yake karantar da mu? Allah subhanahu wa ta'ala ta inda ya magana da Annabi Muhammad ya ce wa kaifa ibtada'a bil ikrami qabla al atabi, Allah sai ya fara girmama Annabi kafin fada. Wato wannan ya zama wata gaba ce da za ka yi riko da ita ta zama wani salo na tarbiyya gare ka. Misali a nan dukkanmu muna da yara. Idan yaron ka yi laifi, da ka zo abin da kake fara yi mar faɗa ne.
To ya kamata a ce mu ɗauki yanda Allah ya yi ma annabi, mu riƙa aiki da shi ta wajen tarbiyyar iyalanmu. Shine abin da Alƙadi Iyad yake cewa, idan yaronka ya yi laifi, kar ka fara yi mar faɗa, ka fara yabonsa. Idan yaro ya laifi sai ka ce, zo kai, Allah maka albarka, ai ba haka da za ka yi ba, da ka yi haka da yafi. Kalmar da ka fara Allah maka albarka ta sa hankalin yaron ya kwanta, kuma zai saurare ka, kuma duk abin da ka faɗa zai ɗauka. Amma daga yaro ya yi laifi sai ka fara dukansa kafin ka nuna mai laifi, to babu shakka yaron zai ɗauke ka a matsayin maƙiyinsa. Abinda Alƙadi Iyadu yake karantar da mu kenan, ya ce wa kaifa ibtada'a bil ikrami qabla al atabi. Ka dubi yanda Allah ya fara girmama annabi kafin ya yi mar faɗa. In mun kaddara ma annabin faɗa Allah ya mishi, da farko mai Allah ya ce? Afallahu anka, Allah ya yafe maka. Sannan sai Allah ya ce, don me ka musu izini? Kaga ai wannan ya isa ya zama abin koyi gare mu. Idan wani yana ƙarƙashinka sai ya yi laifi, ba faɗa za ka fara yi mishi ba, ka fara yabonsa akan abin da yake yi mai kyau. So sannan sai ka kawo tambaya kamar wanda daga nan magana ta ƙare, za ka ga ya gyara hali. Ya ce wa anasa bil afwi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da yafewa ƙabla zikiri zambi, kafin Allah ya ambaci laifi. In kana samma zambun, sai Alƙadi Iyad ya ce in ma akwai laifin. Kaga kenan babu ma laifi ga manzon Allah, wanda ita ce fahimta mafi inganci. Allah ya masa rahama. Babu shakka Alƙadi Iyad ya tsara littafin na akan ilimi. Sai ce wa qala ta'ala fi suratul Isra, kuma Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Isra'i, walaula an sabbatnaka, in ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, lallai fa kai ka kusa ka karkata musu ɗan kaɗan. Ka duba wannan hikima, ai kaga wannan magana ma tana kama da wannan. Nan Allah ya ce Allah ya yafe maka, dan me ka musu izini? Kaga sai da aka fara da yabo kenan. A can ma abin da Allah ya faɗa kenan. Maimakon Allah ya ce ma annabi Muhammadu ka fara karkata ma kafirai fa, to kaga wannan ai akwai tashin hankali. Sai Allah ya ce walaula an sabbatnaka, in ba da mun tabbatar da kai ba. Kaga hankalin annabi ya kwanta, domin idan aka ce Allah ya tabbatar da kai, shedan ba zai iya ɓad da kai ba. Sai Allah ya fara tabbatar wa manzo wata rahama da yamar, ai in ba da mun tabbatar da kai ba, sai Allah ya ce Muhammadu ka dan faso ka karkata kaɗan. To da an fara gaya ma annabi ka fara karkatawa, hankalin manzon Allah zai tashi. Kuma babu shakka gaskiya ne, saboda irin yanda Allah ya halicci zuciyar manzon Allah. Shi annabi yana son kowa ya karɓi imani, mutane su tsira. Saboda haka yasa annabi yana tsananin son ya ga cewar kafirai sun musulunta, wanda wannan Allah da kansa ya tabbatar hali ne da ya ɗora annabi a kai. To shine sai Allah yake gaya ma annabi, amma maimakon ya ce ka so ka karkata, sai Allah ya fara da kalma ta yabo. Walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. In ka dubi littafin Madarij Salikin a mujallar na farko shafin 177, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan ana neman wanda yafi kowa tsoron Allah, babu kamar manzon Allah. Idan ana neman wanda yafi sanin Allah, babu kamar manzon Allah. Idan ana neman wanda ya samu garkuwar Allah, babu kamar manzon Allah. Ya ce ƙala Allah ta'ala li'a'lamil khalqi bihi wa aqrabihim ilaihi wasila. Wanda ya fi kusa da Allah shine annabi Muhammad. Amma ka duba sai da Allah ya mar magana saboda me? Ya ɗan so ya karkata ga abin da ya zamanto na ra'ayin kafirai, saboda me? Fatan su karɓi addini. Sai Allah ya marfaɗa a kai. Wannan yake nuna maka tsakanin musulmi da kafiri babu wani sassauci, babu shi. Ka yi riko da addinin Allah, matuƙar ka sassauta to halaka ce. Waddu law tudhinu fayudhinuna. Allah Maɗaukaki ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'in qalila. Ashe ya gwada cewar babu kyau mutum ya sassauta ma gaskiya saboda ra'ayin wani. Allah ka samu iya tabbata a kanta. To sai ya ce qala ba'dul mutakallimin. To an samu wasu daga cikin Masu ƙorafi ma tauhidi su ake cewa almutakallimin, philosophers, waɗanda daga cikin waɗanda ke sharhi game da wannan aya. Kuma babu shakka maganar ba wai magana ce mara kyau ba, shi yasa Alqadi Iyad ya kawo ta a nan. Yace ataballahu ta'ala al-anbiya'a. Muhimmin abu shine ka duba su annabawa, Allah ya musu fada alaihimus salatu alaihimus salam ba'da zallati, lokacin da annabawa suka zame, shine azzallati. An samu annabawa sun yi kuskure. Idan annabi ya kuskure sai Allah ya marfada. Wannan in ka dubi Alkur'ani zaka gani. Amma shi Annabi Muhammad ataba nabiyyana qabla wuqu'ihi, Allah sai ya faɗa ga annabi kafin ma yayi laifin, liyakuna bidhalika ashadda intiha'an, saboda annabi ya kasance ya fi tsananin nisantar laifin Allah, wa muhafazatan li shara'itil mahabba, ya kasance ya tsare sharaɗi, sharuɗa na cimma soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wa hadhihi gayatul inaya, babu shakka wannan ita ce makura na lura wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sun Manzur kaifa bada'a bi sabatihi, ka dubi yadda Allah ya fara bayani, ya tabbatar da annabi, wa salamatihi, ya kuɓutar da annabi, qabla zikiri ma atabahu alai, kafin ma Allah ya ambaci laifin da annabi zai iya yi. Allah yake cewa mun tabbatar da kai, in ba dan mun tabbatar da kai ba, Allah yake cewa da ku ka ɗan karkata musu, khifa an yarkana ilaihim, ana tsoron kada ya karkata mu kafirai. Fa fi asna'i atbihi bara'atuhu, a tsakankanin faɗan da Allah yake ma annabi sai ya zamanto Allah ya wanke manzonsa. Wa fi tayyi takwifihi, sannan a cikin tsoratarwa, in aka ce tayyi ana nufin mahmal, ainihin cikin tsoratarwar da Allah yake ma annabi, ta aminuhu, ya zamanto ya sa wa annabi tunanin ya samu amana, wa karamatuhu, kuma Allah ya bashi karamci. Sai ce wa misluhu qawluhu ta'ala fil an'am, wannan yana kama da inda Allah madaukake yake faɗa a suratul an'am aya ta 33. Allah ya ce qad na'lamu, mun sani, an innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, mun sani abin da suke faɗa yana ɓata maka rai. Fa innahum la yukazzibunaka, to ai ba kai suke ƙaryatawa ba. Kaga wannan Allah yana kwantar da hankalin manzonsa. Allah ya ce mun san suna faɗin maganganu marasa kyau a kanka, ce to ai ba kai suke ƙaryatawa ba. Fa innahum la yukazzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ka duba yadda Allah yake kare annabi, ya ce ai ba kai ne suke ƙaryatawa ba, Allah ne suke ƙaryatawa, saboda kai sun riga sun san mai gaskiya ne. Ka duba yadda Allah ke yabon manzo saboda ya kwantar da hankalinsa. Kaga wannan marar rashi ne. Qala Aliyun radiyallahu anhu, Sayyiduna Ali ya ce, ya ba mu labarin abin da ya faru. Qala Abu Jahlin, Abu Jahal lin nabi, ya taba gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ya ce ma annabi, inna la nukazzibuka, kai Muhammadu ba ma ƙaryata ka ai, walakin nukazzibu mimma ji'ita bihi, mu muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne. Kaga kenan Allah ne ake ƙaryatawa ba annabi Muhammad ba, kuma Allah ya tabbatar da hakan. Fa anzalallahu, shine sai Allah ya saukar da wannan aya, fa innahum la yukazzibunaka. Allah ya ce ma annabi ai su ba sa ƙaryata ka, ba kai ne suke ƙaryatawa ba, walakin adh-dhalimina bi ayati Allah yajhaduna, wato azzalimai ayoyin Allah ne suke gardama da su. Wa ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito labari shi annabi sallallahu alaihi wasallam lamma kazzabahu qaumuhu, a lokacin da mutanensa suka karyata shi, hazina, ransa ya ɓaci, yayi bakin ciki. Faja'ahu Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya zo, faƙala, sai ya ce ma yuhzinuka, me ya ɓata maka rai? Ƙala, sai ya ce kazzabani qaumi, jama'a ta suka karyata ni, wannan abin shi ya ɓata raina. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce innahum ya'lamuna annaka sadiqun, sun san kai mai gaskiya ne.
Fa anzalallahu ta'ala al-ayata, sai Allah ya saukar da wannan aya. Fa fi hadhihi al-ayati, shine sai ya ce to kaga wannan ayar manza'un, wato kamar makoma ce, latiful ma'khadhi min tasliyatihi, wanda take da sauƙin riko game da rarrashi ta'ala wanda Allah ya yi lahu ga Annabi Muhammad, wa iltafihi, da tausasawar da Allah yake yi wa Annabi fil qawli, ta wajen magana, bi an qarrara indahu annahu sadiqun indahu, shi da kansa Allah ya tabbatar Annabi mai gaskiya ne a wajen mutanen Makka, wa annahum ghairu mukazzibina lahu, mutanen Makka ba sa ƙaryata manzon Allah, mu'tarifuna bi sidqihi, suna ikirari da gaskiyar Annabi, qaulan wa i'tiqadan, ta wajen maganarsu da ƙudurin zuciya. Duk inda kafiri yake a Makka ya san Annabi Muhammad mai gaskiya ne. Wa qad kanu yusammunahu qabla an-nubuwati, ai kafin ma Allah ya bashi annabci suna kiran Annabi al-aminu, mai amana. Wannan shine inkiyar manzon Allah. Fa dafa'a bi hadha taqrir irtimadu nafsihi bi simatil kadhibi, saboda haka ta wannan ikirarin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar da damuwar Annabi. Annabi damuwar da yake da ita shine irtimada nafsihi bi simatil kazibi, wai dan an masa tabo da ƙarya, ana kiransa da ƙarya. Idan aka ce simati, an sa masa alamar maƙaryaci. To sai Allah ya kawar da wannan, ya saukar da aya guda, ya ce fa innahum la yukazzibunaka, ya kai Muhammad, ba sa ƙaryata ka, ai waɗanda azzalumai ba kai suke ƙaryatawa ba. Thumma ja'ala zamma lahum bi tasmiyatihim jahidina, sai Allah ya maida aibantawar gare su, Allah ya kira su cewa jahidina, masu gardama ne, zalimina, azzalumai. Fa qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, azzalumai suna gardama ne da ayoyin Allah, ba wai game da halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shine sai ya ce wa hashahu min alwasmi, wato ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsira daga duk wani aibu. Idan aka ce alwasmu ana nufin al'aibu, don Allah ya tsira daga aibu. Wa tarraqahum bil mu'anadati bi takdhibil ayati, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kwankwasa kafirai akan cewar masu tsaurin kai ne da suke ƙaryata ayoyin Allah, haƙiƙatar zulmi, wanda kuma shine haƙiƙanin zalunci. Idhil jahdu, idan aka ce suna gardama, inna ma yakunu mimman alima shay'a, mai gardama shine mutumin da ya riga ya san abu, thumma ankarahu, sai ya musanta abin, kaga kenan yaki abin da gangan, kamar inda Allah yake cewa wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, sun yi gardama alhali rayukansu sun tabbatar da abin, zulman wa uluwa, saboda zalunci da kuma nuna girman kai. Thumma azzahu, sai Allah ya bashi haƙuri. Idan aka ce azzahu, sabbarahu wa anasahu, ya kwantar da hankalinsa, bima zakarahu, da abin da ya faɗa, amman qablahu, waɗanda suka gabaci Annabi, wa wa'adahu bin nasri, Allah ya alƙawari Annabi zai samu nasara, bi qaulihi ta'ala, inda Allah ya ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablika, ai an ƙaryata wasu manzanni da suka zo kafin kai. Kaga wannan kwantar da hankalin manzon Allah ne. Faman qara'a la yakzibunaka bitakfifi, saboda wannan ayat tana da qira'a kashi biyu. Fa innahum la yakzibunaka, la yakzibunaka, fa ma'anahu la yajidunaka kaziban, ba su taɓa samun kai maƙaryaci ba ne. Wa qala al-Farra wal Kisa'i la yaquluna innahu kazibun. Al-Imam al-Farra da al-Imam al-Kisa'i suna cewa ai kafirai ba su cewa kai maƙaryaci ne. Wakila ana cewa la yahtajjuna ala kadhibika, ba su iya kafa hujja akan kai mai ƙarya ne. Wala yusbitunahu, ba su iya tabbatar da shi. Wa man qara'a bit tashdid, idan ka ce la yukazzibunaka, idan aka yi masa shadda, ma'anarsa la yansibunaka ila al-kazibi, ba su danganta ka ga ƙarya. Wakila aka ce la ya'taqiduna kazibaka, wato maganan ma da suke Annabi mai ƙarya ne magana ce ta harshe, amma a zuciya duk wani kafiri da yake Makka ya san manzon Allah mai gaskiya ne. Shine sai ya ce wa mimma dhukira min khasa'isihi, yana daga khususiyar manzon Allah da aka ambata.
Wa birrillahi ta'ala bihi, da kuma kirki da Allah ya ma annabi. Anna Allah ta'ala khataba jami'al anbiya, duk annabawa Allah ya kira su bi asma'ihim, da sunayensu. Faqala, Allah ya ce, ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Dawud, ya Isa, ya Zakariya, ya Yahaya. Wannan duk yana cikin Alqur'ani. Amma ka dubi Alqur'ani gaba ɗaya, walam yukhatab huwa, Allah bai taɓa yin magana da annabi ba ya kira sunansa, illa sai dai ce ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, wanda za mu iso gare shi nan gaba insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.